Ai kusan ma na kaga bayanan nan da kake, idan misali mutum ba yana kai komo ga sanin lamuran da ke faruwa na ƙasa ba da na duniya. Sai dai mutum ya zama kawai ɓangaren malamin addini ne, amma ba zai iya zuwa da wayannan bayanai da kake da su ba.
Qur'ani yayi magana kamar yadda ka sani, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kar ka bibi abin da baka da sani akai. Kar mutum yayi magana akan abin da bai sani ba. Duk tsarin sunan yanzu duk wayannan laifuffuka da ake na sungume jama'a, a dinga cinikin mutum kamar fegi ɗin nan, sace mutane, a fada garuruwa kamar yadda ka faɗa da farkon na, a karkashe mutane misali Malam Abubakar, daga cikin abin da yake haifar da shi talauci ne. Amma ba uzuri ba ne dan mutum talaka ne ya je ya dinga yin wannan, amma dai daga ciki akwai dalili. Shi yasa wayancan ƙasashen suka fi kwanciyar hankali saboda sun yi faɗa da talauci.
To kenan da shawaran da kake ba da kusan gaskiya ko maudu'in da muka yi da takwaranka Dr. Ahmad Gumi, haka shi ma ya faɗa, ya ce a ciyar da mutane, a ba wasu ayyukan, a tsaya a ba mutane wadata.
Malam Bakar, ai wannan abin fa turanan da kake gani duk wato sun bamu da sunan addinin ne. Su duk sun kwashe abin da addinin ya ce a yi suna yi, duk da ba addini suke yi ba. Yanzu talaucin nan, Umar ɗan Abdulaziz, Allah shi ƙara masa yarda, khalifan nan adili. Wata ran fa wani ya zo ya ce mai, na zo wurinka ne Amirul Muminina, ba dan komai ba, abin da ya fito da ni sai talauci. Khalifa Umar ya ƙara, Umar ɗan Abdulaziz ya ce, maimaita abin da ka faɗa. Ya ce talauci, kuma ka sani Allah zai tambaye ka game da ni. Sai kuka Amirul Muminina, sai kuka Malam Abubakar. Nan da nan ya jiƙa gaban shi, ƙasa ta jiƙe saboda hawaye. Sai ya ce ku ba wannan mutumin dirhami 300, kuma ya gaya min yana da ‘ya'ya mata takwas, kowace ku ba ta dirhami 100. Sannan Khalifa Umar Abdulaziz ya ciro dirhami 100 kuma ya miƙa ƙara mai. Ya ce sannan ka je ka jira lokacin zakka ka zo kuma za mu baka zakka. Wato nan abin da ake nufi a yaƙi talauci. Malam Bakar, abin da ya bashi dirhami 200 a yau yana daidai da naira 1,110,440. So da haka abin da ya ba talaka nan a lokacin dirhami 300 ya yi daidai da yau naira 1,665,000 da wani abu. Kowace yashi ‘ya'ya mata takwas ya sa aka ba ta wajen abin da ya kai 500,000 da wajen 50 da wani abu. A yaƙi talauci. To mu namu kuɗin muna da kuɗin, sai zamana Malam Abubakar wasu kuma abin da maimakon a kashewa ɗan adam kuɗi, to sai a kashewa gari. Wannan kuskure ne. So da haka kuɗaɗe da yawa mu suna tafiya ne wajen tsakuwa da yashi da siminti, ma'ana yin kwalta. Ai Sardauna Allah ya ƙara masa rahama.
Amin.
Ai yawo ya riƙa yi cikin birjijen ƙasa da ƙura. Me yake yi? Bai ce zai yi kwalta ba, a gina ɗan adam. Mulki kamar gini ne, gina ɗan adam. Yayin da matsalolin ɗan adam babu su, to sai ai magana mene sauran abubuwa. Ai ko riga an ka ganta ta sha ado, an mata aska, an mata kwaɗo da linzami, ai kwaɗo da linzamin ne ya zo daga baya.
Ya samu riga.
Don me Allah ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Duk abin da ka gani a duniya Allah ya shi dan ɗan adam ne. To amma hukumomin mu suna yin ɗan adam ne dan gari, misali a dan gari ne ya dame su, ba ɗan adam ɗin ba. Talauci sai an yaƙe shi Malam Abubakar. Sakaci ne, sakaci. Manzo Allah tsira da aminci Allah sabata gare shi, abin da ka sai an kame dirhami 90,000, wanda ya yi daidai da naira miliyan 400 da miliyan 90 da miliyan 9 da dubu 698, wato a rabin biliyan 302 ne babu na naira Najeriya. Annabi ya riƙa kiran sahabbai talakawa yana miƙa musu. Daga ƙarshe Malam Abubakar aka nemi dirhami ɗaya babu, duk ya raba wa talaka. Abinda ake buƙata a raba talaka da yunwa. To amma yanzu zaka gani Malam Abubakar ana adan gari a wasu wuraren, daidai da ruwan sha talaka ba shi da inda zai je ya ɗiba ya sha na gwamnati.
To amma malam wani abu da
Kaga sakaci, zunubin mutane ne ya ja wannan.
To amma malam wani abu da nake kallo wanda gaskiya zahiri ga zahiri, A nan ni nakan yaba ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari cewar kamar mu musamman na arewa da Allah arzita mu da ƙasa da hilin noma. Cewar ya kamata mu yi noma, ga filin ƙasa za a taimaka mana don a yi noma. To amma kuma yanzu abin da ni nake gani kamar ba su tsaya suka duba sosai ba, noman kuma ya gagara.
Ƙwarai Malam Abubakar.
Eh, saboda ba tsaro ɗin nan.
To ai Ƙur'ani ya faɗa. Yadda kai magana nan ba taka bace, Ƙur'ani ne ya faɗa. Ƙur'ani yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i. Kaga in ka ɗauki al-khawf, Allah ya dama min ju'i wa amanahum min khawfi, kaga khawf ya fito.
Ya fito.
Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, kaga al-ju'u ya fito.
Yunwa ta zo.
Yunwa ta zo. Ma'ana za mu jarabce ku da wani abu na tsoro da yunwa, wato za mu jarabce ku da mene? Rashin tsaro da kuma mene? Yunwa, ƙarancin abinci. To in wa'annan biyun suka faru, me zai faru? Sai na gaba, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi Wa naqsin min al-amwali.
wa naqsin min al-amwali.
Domin wanda ya je yunwa zai jawo ya zama sanadiyar masu dukiya su rasa dukiya. Gashi ɗazu nake gaya maka, shekaran jiya aka ƙona tirela ɗauke da buhuna 330. Wato yunwa da rashin tsoro suke haifar da duk sauran bala'i, suke haifar da duk sauran bala'i. Kamar yanzu wannan noma da muke magana nan, Malam Bakar, duk duniya wajen magana yunwa, duk duniya babu wanda ya kai Amerika ƙarfin noma. A shekara ta 2019, shekarar da ta wuce, abin da ta fitar da shi na abinci ta sayar, ta fitar da abinci na dala biliyan 100 da biliyan 30 da biliyan 6 da sauran miliyoyin daloli Amerika. Amma duk da haka, Malam Abubakar, tana shigar da abinci ƙasarta saboda mai rara ta ci, ta rufe giɓin nan. A bara ɗin shekara ta 2019 sai da ta shigar da abinci daga China na naira biliyan 4 da miliyan 600, dala biliyan 4 da miliyan 600, abincin da Amerika ta shigar da shi daga China kenan kawai. Sun kwaikwaiwa musulunci, sai na Umaru ɗan Khattab, Allah shi kara masa yadda. An yi yunwa, Malam Abubakar, ta fari, ga annobar Amawas shekara ta hijira na da shekara 18, ga fari. Sai na Umar ya ce yadda za mu yi, mu shigo da abinci daga Egypt, mu shigo da abinci daga Iraq. Sannan duk wanda ya kai abinci Madina da Maka, to a caje shi ribar da ya samu ya biya haraji na 1 bisa 20, maimakon sauran ƙasashe ya kai 1 bisa 10. Wato kaga dan a ƙarfafi manoman Misira da manoman Iraki su kawo abinci Maka da Madina. Ashe haka ake yi. Duk duniya yau ƙasashen da zaka faɗa da sun ci gaba, America, Ingila, China, Germany, Italiya, Faransa, ba wacce ba ta shigar da abinci ƙasarta sai Najeriya.
To amma baka ganin manufar wannan ba manufa ce ta a ƙarfafi mutanen mu su tashi su noman ba?
A ƙarfafi mene? Ai kana ƙarfafa ma'ana, ai kaga sai na Umar, waye kai yau sai na Umar ɗan Khaɗɗabi hankali?
Gaskiya.
Malam Bakar, ai kana ƙarfafa naka ne in baka da buƙata. Ɗazu fa na faɗa abin da Najeriya muke buƙata na shinkafa, a duk shekara muna buƙatar ton miliyan 7. Ton miliyan 7 shine daidai da 50 kg ɗin nan. Buhu miliyan 140. Ma'ana Najeriya duk shekara abin da zai wadace mu shine 50 kg, buhu mai cin kilogram 50, miliyan 100 da miliyan 40. Amma abin da muke iya nomawa gaya bara ne muka kai gayan noma, shine mun iya noma shinkafa wacce muka samu ton miliyan 4 da dubu 900, wanda yake da daidai da buhu na 50 kg miliyan 98. Saboda haka muna da rarar buhu na buhu miliyan 42. Ko tayan mota ce geji ya sauka, mai ake ƙarowa daga waje, ma'ana ya cusa abin nan ya ƙara dana.
ƙara
To kana da rarar buhu miliyan 42, ka kulla boda. Amerika ta ci a shigo da abinci ƙasarta, ba ta waye fi son ɗan ƙasar shi kamar waɗannan mutane? Sannan Jamus haka, Faransa haka, duk duniya, Malam Bakar, Najeriya ce ta kulla boda ba a shigar da abinci.
Wannan kuma ya saɓawa abin da sai na Umar ɗan Khaddabi. Kaga su Turawa sun kwaikwayi sai na Umar, ba su da matsala, saboda sun kwaikwayi wanda ya zauna da Annabi, wahayi na sauka. Mu kuma ba mu san wa muke kwaikwayo ba.
To amma akwai wani abu.